Jami'an tsaro na ƙasar Nijar suna ci gaba da aikinsu na ba wa Nijar tsaro, kuma ko suna ci gaba da samun nasarori cikin aikin da suke yi. A wannan karo ba wai miyagun ƙwayoyi ba ne suka kama, sai dai miyagun mutane waɗanda sun kasance ne ɓata gari. Abin ya faru ne a cikin babban birni na ƙasar Nijar da ake kira Yamai. Gaba ɗaya waɗanda suka kama sun kasu ne zuwa ƙungiya guda biyar. Aikin da suke yi ba guda ba, amma gaba ɗayansu ɓarna ce. Ƙungiya ta farko su ne waɗanda ma ake samun mata a ciki. Ga yadda strategy ɗin nasu yake tafiya. Kai kana tafe da motonka saman hanya, sai ka haɗu da wata mace ta ce ma ka yi haƙuri ka kai ta wuri kaza. Kai kuma wataƙila sabida kana son mata ko kuma sabida kana tausayin mata ko kuma dai sabida kawai mace ce, sai ka tausaya mata ka ce ok, za ka yarda ne ta hau saman mashin ɗinka ka kai ta inda ta ce ka kai ta. Kai kuma sai ka ɗauke ta, kuna tsakar tafiya sai daidai kun kai can, ashe babban tarko ne aka haɗa ma kai baka sani ba. Kana zuwa sai ka tarar da ƙatti, daga nan ne ai za su caje ka. In ma sun iya su ɗau duk abin da suka iya a tattare da kai, wataƙila ko ma moto ma ba za su barka da shi ba. Wannan ita ce ƙungiya ta farko. Ƙungiya ta biyu su kuma sun kasance ne suna yin satar su a cikin motoci. Idan misali wani ya ajiye motarsa bai kulle ba da kyau, suka yi nasarar shiga a ciki, za su ɗau duk abin da suka samu ne a ciki. In ma sun iya tada motar, shi kenan kuma sai su yi wuf da ita su yi gaba da ita. Ƙungiya ta uku su ne waɗanda kana tafe kan hanya sai su bi ka da sannu-sannu har ka kai wurin da babu kowa ko wurin da suka san da cewa za su iya aiwatar da aikinsu cikin sauƙi. Daga nan sai su tare maka gaba, su caje ka, su ɗauki duk abin da suka iya, su yi maka sata kenan su tafi su barka. Wannan ita ce ƙungiya ta uku. Ƙungiya ta huɗu kuma su ne waɗanda su ma za su bi ka ne, amma su ba wai a waje ba ne za su yi maka sata, sai dai a cikin gidanka. Za ka tafi kaɗan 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 suna bibiye da kai har ka isa cikin gidanka. Idan sun ga cewa wuri ne wanda bai da tsaro, ai za su iya shiga su yi abin da suka iya har ma su gama su fita, sai su shiga su cashe gidan gaba ɗaya, kai ma su cashe ka kafin su samu su fita. Ƙungiya ta huɗu ko in ce ƙungiya ta biyar ita ce wadda suke buga miyagun kuɗaɗe ko in ce faux billets, ta yadda kowa zai fahimta. Shi ne za su ganka su ce ma idan kana da jika 20 ka ba su, za su maida maka ita misali jika 700, misali ne na bayar. Kai kuma kawai sai ka basuwa, kuɗin da za su baka kuma zai kasance ne faux billet, su suna da mashin wadda take ƙirƙirar faux billet. Kenan kun ga waɗannan mutane gaba ɗaya ko in ce waɗannan ƙungiyoyi guda biyar da aka kama babban nasara ce, kuma abu ne wanda yake ci gaba da wakana ba wai a cikin babban birnin Yamai kawai ba, hatta ma sauran birane na ƙasar Nijar, sauran jihohi ana samun irin waɗannan miyagun mutane ne. Ga labarin da tashar yaɗa labarai ta ƙasar Nijar ta rawaito akan wannan lamari.
Ƙungiya biyar da za a gama su, huɗun cikin ƙungiyoyin duka ɓarayi ne. Ƙungiyar ta biyar kuma mutane ne masu yin lalan kuɗi, wato faux billets. To cikin ƙungiyoyin nan huɗun da yake su ɓarayi ne, za ku gane da cewa pratiquement ko ina cikin Yamai suke ayyukansu. Ƙungiya ta farko suna opérer ne can wajen Ceinture Verte, inda za su sa yarinya mace a gaba bisa hanya ta tsaida ku, kana wucewa ta tsaida ka, ta tambaye ka occasion. Yanzu in ka tahi aje ta, sai ta kai ka inda suke, sai saura su huto su kama ka. Ta biyu kuma su kuma nan wajen Ecogar da Wadata, can wajen ne su kuma suke lalan aiki nasu. Su dai duka abin da suke nema su wa'annan wajen Ecogar, su samu mota wadda ba a yi kwandani da kyau ba, su ɗan ja da ta buɗe, sai su shiga duk abin da ke ciki su ɗauki motar ma suna iya wuce da ita in sun samu sun tada ta. Ƙungiya ta uku kuma su kuma bin mutum suke yi. Su wajejen quartier Cité Chinoise can suke lalan aikin nasu. Sai su gane ka su haƙa maka, su bi bayan ka sai ka kai inda babu kowa daga kai sai su, sai su hamɓare ka su ƙwace ma abin da ke tare da kai. Ƙungiya ta huɗu ita kuma can wajen Sonisi ne take lalan aikinta.
Kuma mutane ne wanda suke hawa moto, suka hau moto sai su bi mutum, shi ma dai sannu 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 sai ya kai inda babu shi, babu kowa, sai su hambare shi. Akwai kuma wa'anda su in suka bi mutum gidan shi suke taya, da an buɗa ma gida ka ka shiga kawai sai su taho da makami su shiga su kama ka su amshe ma duk abin da gare ka. In cikin gidan ma suna iya shiga su ɗauki wani abu sai su ɗauka. Ƙungiya ta ƙarshe wato na fossoyeur, masu yin lalan aiki, lalan kuɗi. Su waɗanda suke za su zo su kwatanta maka da za su iya maka multiplication, su kama su baka kuɗi, ka kawo musu kuɗi su yawantar da shi. Kenan su cible ɗin nasu masu neman banza, arziki na banza shi ne su suke nema. Ka zo za su kwatanta maka cewa ka yi ka kawo musu 20 mil su maida ma ita 1 miliyon. In ka kawo kuma faux billet ne za su maka.